A yau, Najeriya ta cika shekara 60 da samun 'yancinta. Kash, wai yaushe za mu daina fuskantar wannan matsalar ɗauke wuta a Najeriya? Up NEPA, up NEPA.
Haba Ummu, yanzu shekarar mu 60 da samun 'yancin kai, amma har yanzu ba mu daina ihun up NEPA idan an kawo wuta ba? Haba, yaushe ne za mu daina jin ƙaran injin janareto da ganin batiran inverter a gidajenmu?
Abdul, matsalolin da suka yi wa Najeriya ɗaurin kaca suna da yawa.
Eh Ummu, kamar matsalan satan mutane da rikicin Boko Haram da karyewan tattalin arziki da sauransu.
Abdul, kar fa ka manta akwai matsalolin cin hanci da rashawa.
Ummu, waɗannan matsalolin sun sa ina ji a wannan ranar da muka cika shekara 60 da samun 'yancin kai, ya kamata mu yi murna ne ko kuma kuka?
Haka ne Abdul, amma ni ina gani murna ya kamata mu yi. Saboda yadda har yanzu Najeriya tana nan a matsayinta na dunƙulallar ƙasa. Yanzu misali, ka duba Sudan, ana ji ana gani sadda aka raba ta gida biyu.
Ummu, ba ni da ja. Ƙari akan wannan shine yadda muka shafe fiye da shekara 20 akan mulkin dimokuraɗiyya.
Yauwa Abdul, kuma kada ka manta mu ne muka fi yawan al'umma a Afirka.
Eh na sani, amma me amfanin taron tsintsiya ba shara?
Eh, da wannan dan wannan, ka duba yadda dubban mata suke rasa rayukansu a wurin aihuwa.
Ga matsalar yajin aikin malaman jami'o'i da rashin aikin yi a tsakanin matasa.
Abdul, akwai wata tambaya da nake yawan yi wa kaina.
Ummu, wace tambaya ne wannan?
Yanzu da me zan dinga yin alfahari a matsayina na 'yar Najeriya?
Eh, ni ina alfahari da Najeriya ne a wajen ƙwallon ƙafa da sauran wasanni. Kamar yadda ɗan Najeriya Israel Adesanya ya zama zakarar dambe a gasar UFC.
Ni yanzu a ɓangare na, na kasa tuna komai, amma yanzu filin naku ne, me yake sa ku yi alfahari da ƙasarku?